والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Alhamis, 14 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 a lissafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 13 ga watan biyu a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Darasinmu na 366 a karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Yau za mu tashi hadisi na 10 kuma hadisi na ƙarshe a babu ma yunha anhu min al-buyu a kitabul buyu na wannan littafi mai albarka. Shine hadisi na 10 ko? Na'am. Shine hadisin Rafi ibn Khadij. Mun karanta shi makon da ya gabata, amma ba a samu samun tattauna a kansa da sharhinsa ba. In Allah ce muke mu za mu kammala a yau bi idnillahi ta'ala. Allah ya amfane mu, Allah kuma ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana fahimta da daidaituwa da tsakaituwa da biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am, bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: الحديث العاشر عن رافع بن خديج رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثمن الكلب خبيث، ومهر البغي خبيث، وكسب الحجام خبيث. صحيح، أخرجه مسلم.
Na'am. Ga shi ɗin za mu tsaya, ne ba matsala. Wannan hadisi kamar da muka ji ya yi kama da wanda ya gabace shi. Ƙarin da yake ciki maganar hajjam, ko? Amma abubuwa uku ya tattauna a kai, biyu daga cikinsu mun tattauna a kansu a makon da ya gabata a hadisin Abu Mas'udin al-Ansari, ko? Tayyib. Shi kuma wannan hadisi na Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, thamanul kalbi khabith wa mahrul baghi khabith wa kasbul hajjami khabith. Abubuwa uku ya ambata. Thamanul kalbi da maharul baghi duk mun tattauna akai. Wanda ba mu tattauna ba shine kasbul hajjam. Waɗannan kuma abubuwa guda uku kalmomi uku ne udifat ila wasu kalmomin guda uku. Thamanul kalbi, fathamanu udifa ila al-kalb. Mahru al-baghi, udifat kalimatu al-mahr ila kalimatu al-baghi. Wa kasbu al-hajjam, kalimatu al-kasb udifat ila al-hajjam. Wa idha nazarna, muka duba wannan kalmomi guda uku, zamu ga kowanne na farkon wanda aka yi idafa duk ma'anansu ɗaya. Ko?
Sakamakon natijar abin da ake samu. Alkalb almuradu bihi almablaghu alladhi bi'a bihi, kuɗin da aka sai da kare shi ake nufi da thamanul kalbi, ko? Mun yi magana makon da gabata. Haka kuma wannan maharul baghi li'annahu yushbihuhu, yayi kama da sadaki, tunda mutum ne yayi abin da Allah ya haramta da mace na wajen alaƙa, kuma ya ɗauki kuɗi ya bata. Irin yadda idan aka yi ta hanyar halal, aka yi aure, aka ƙulla shi, mutum kuma ya biya buƙatarsa da matarsa, kun ga ta ci sadaki, haka ne? To ta wannan fuskar sai aka kamanta kuɗin da ake baiwa mace in an yi wannan aikin banza, ake kiransa shi ma mahar a wannan wuri. To kuma shi ma kun ga dai menene shi? Kuɗi ne, ko? To sai kuma kasbul hajjam. Alkasbu abinda ake nufi shine abinda mutum ya tsori wuta a Hausa, ka yi aiki ka samu. In ka yi aiki me za a baka? Kuɗi. To kun ga duk waɗannan abubuwan guda uku duk kuɗi ne. Ma'ana da kuɗin sai da kare, da kuɗin da ake baiwa karuwa wajen aikin banza da take yi, da kuma kuɗin da mai yin ƙaho yake karɓa. An gane? Yau, to amma an yi amfani da lafuzza daban-daban. Wancan aka ce thaman, wannan aka ce mahar, wannan kuma aka ce kasbu. Wanda dukkaninsu in ka kula abu ɗaya yake komawa, kuɗin da aka karɓa sakamakon wannan sabis da aka gabatar ko exchange da aka yi. Ma'ana in musaya ne kamar na kalbu, ko? Wannan da albaghi da kuma alhajjam su kuma sabis ne, hidima ce. Yawwa. Allah ya tsare. To, mu fara da magana akan Rafi ibn Khadijin, kasancewar wannan shine ambatansa na farko a wannan littafi. Shine hadisinsa na farko. Rafi ibn Khadij ibn Adi ibn Zaid ibn Jusham ibn Harithata ibn al-Harith ibn al-Khazraj al-Ansari al-Harithi al-Madani, shine cikakken sunansa. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin samarin sahabbai daidai shekarun irin su Ibn Umar, su Abu Sa'idin al-Khudri. Suna cikin samarin da ranar yaƙin Badar suka zo suna so a yi yaƙi da su, aka ce a'a ba ku isa ba. Da shekarar yaƙin Uhudu ta zo bayan shekara ɗaya da wannan, aka duba aka ga sun cancanta. To shi ma yana cikinsu. Shekarunsu ɗaya da su Ibn Umar da su Abu Sa'idin al-Khudri kamar da na ambata. Duk waɗannan a lokacin da aka zo yaƙin Badar an kore su, ko in ce an ce su yi haƙuri, an ba su haƙuri su koma gida. Amma a yaƙin Uhud aka zartar da su. Kuma a yaƙin Uhud ɗin ne shi wannan bawan Allah, wato Abu Rafi, abin nan, shi Rafi ibn Khadij, dama alkunyarsa ita ce Abu Abdullahi, wasu kuma su ce Abu Rafi'i ne. Duk da Rafi'i ne shi kuma ana kiransa Abu Rafi, wasu kuma suka ce a'a Abu Abdullahi. Yana daga cikin ƙwararru a iya harbi da kibiya. Ne. Kun ga shekarunsa nawa a yaƙin Uhud? Ɗauka 15. 15. Ina yin shekara 15 a nan? Duk babu su, duk kun wuce 15. Ko? Duba yadda mu 'yan shekara 15 ba mu ɗauke su komai ba, suna can suna wasa. Mu sai ku ga sai mutum ya kai shekara 70 ya gaji, sannan ma zai fara Kaga yana mai da hankali sallah. Wasu gurin ma a ƙauye dama wai sai an yi gemu ake fara sallah. Allah ya kyauta. To su kun ga samari daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zarata ne, masu ƙarfi, masu kishi, masu damuwa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɗora su a kai. Shi yasa har za su zo da kwaɗayin aje jihadi da su, a duba ba su isa ba a ce ku yi haƙuri, kuma suka zo wata shekarar kuma aka gwada sun isa. To yana cikin ƙwararru a harbi. Yanzu ɗan shekara 14, 15 a cikinmu me ya ƙware? Ƙwallo ko? Galibinsu da wahala ka samu wanda bai iya bal. Amma ƙwarewa a wata sana'a, wata sana'a. To alhamdulillah gaskiya akwai hafizan Ƙur'ani ana samu, ko suna shiga musabaka suna ƙoƙari, Allah ya musu albarka. Yawwa, kar mu condemning gaba ɗaya ko? Akwai alheri ta wani ɓangaren. Amma galibi dai in ka lura da yadda rayuwarmu take, daga an ce ana wani abu abun kallo ko ƙwallon ƙafan ko wani taro ko tsere ko wani abu, za ka duk sun cika wuri. Amma ka zo ka neme su a masallaci a sallar farilla sai ka zub da hawaye. Allah shirya mana su. To Rafi ibn Khadij radiyallahu ta'ala anhu a yaƙin Uhudun ne, wanda shine yaƙinsa na farko, a wannan lokacin aka ji masa ciwo da kibiya da aka harbo, sai ta same shi a kwarmin kafaɗarsa, shine a turkuwa, wannan ariyar tsakanin allon kafaɗa na baya da kuma ƙashin nan na wannan na wuya. Yawwa, wannan ɗan ramin, shine at-taraqi. To a turkuwa guda ɗaya, to cikin nan kibiyar ta faɗa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, in ka so wannan kibiyar zan cire maka ita, dan abin da ya rage na ciki kuma a bar ma shi, iya tsinin kibiyar za a cire, abin da yake tafe da kibiyar na wani alƙutuna shi kuma za a bar shi a ciki, kuma gobe kiyama zan maka shaida cewa kai shahidi ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai bai mutum ba a yaƙi, ya ce amma a bar masa wannan alamar, gobe kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan maka shaida kai shahidi. Yace ya yarda. To a haka ya rayu da wannan abun. Sun ce idan yana dariya, dariyar ta kai matuƙa, ana ganin tsinin abun yana bullo masa a nan. Amma bai matsa cewa a cire ba saboda ya samu waccan shaida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama. Ya rasu a shekara ta 74, wasu suka ce 73 a Madina. Allah ya bashi tsawon kwana har sai da ya kai shekara 86 da rai. Shekararsa 86. Shi yasa za ku ji shi ma yana daga cikin wanda za ku ji hadisansa ana faɗa ko? Dalili daɗewarsa, duk da a shekara ta 74 ko 73 na hijira ya rasu. Daidai ana cikin abubuwan fitintunu a lokacin da ya rasu. Allah gafarta musu wannan hidima da suka yi wa addini da kariya da suka bashi da matsayi da suke da shi a wurin, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san su, har yi musu addu'a, yi musu shaida gobe kiyama. Wannan daraja ba karama ba ce. Lallai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsu babba ne a wurin Ubangiji. Tunda kun ga tun a nan duniya shi an masa alƙawarin za a yi masa shaida, kai ka ce an riga an yi. Tunda waye ya faɗa? Annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yana da hadisai da ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai hadisi 78.
Kun ga ashe yana cikin shi ma al-mukthirun, duk da bai kai wasu makamantansa su Ibn Umar, su Ibn Abbas, ko ballantana Abu Huraira, bai kai su ba. Bukhari da Muslim sun haɗu akan hadisai guda biyar. Wannan da muke karanta yau ɗaya ne daga cikinsu. Muslim kuma ya ruwaito guda uku daga cikin hadisansa, radiyallahu ta'ala anhu. Daga cikin waɗanda suka yi riwaya daga gare shi, hadda Abdullahi Ibn Umar, shi ma ya ruwaito daga gare shi, daga Rafi ibn Khadij. Mun sani dama jin sahabbai ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da suka ji su mubasharatan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda kuma suka ji daga junansu. To amma tun da dama abu ne sananne, tabakar sahabbai ba bincike a kanta. Duk wanda ya tabbata sahabi ne, to duk abin da ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa musaddaqun fihi, ana gaskata shi a cikinsa. Ko ba a ji cewa shi ya ji da kunnensa ko wani ya ji ya gaya masa ba. Ƙananan sahabbai su irin su Abdullahi ibn Abbas, ai kun ga riwayar su da yawa. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Ibn Abbas bai kai shekara 15 din ba, yana bayan su waɗannan su Rafi ibn Khadij. To amma duk da haka riwayoyinsa da yawa, wasu ya ji direct, wasu kuma ya ji ta hanyar wasu sahabbai. To ko bai ambaci sahabi ba, hadithinsa ingantacce ne a ka'idar malaman hadisi. An gane? Saboda su sahabbai sun tsallake wannan kantara, ba zancen bincike a kansu. Domin duk wanda ya ruwaito daga wurinsa, tunda shi sahabi ne, labudda an yakuna sahabiyan. Domin Ibn Abbas baka jin cewa zai sauko ƙasa ya ruwaito daga tabi'i, domin dama tabi'i ai shi bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Haka in ya ce wani ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ne ya gaya masa, ya gaya masa, to an san daga sahabi ya jiyo. In ko sahabi ne, to ba buƙatar bincike, dukkaninsu adalai ne. Babu mai yi wa manzon Allah ƙarya, shine ma'anan adalar a nan. Ba ana nufin ma'asumai ba, game da shi a suke so a fahimta. Ana fahimta? To wannan shine dai hadisin a Rafi ibn Khadijin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thamanul kalbi khabith wa mahrul baghi khabith wa kasbul hajjami khabith. Wata mujanasa din har yanzu a wannan hadisin shine wasfu kulli kalima ko kulli thaman ko kulli kasb daga cikin waɗannan makasib guda uku da aka ambata, an siffanta shi da khubth. Yawwa, to shi yasa wannan shine ma ya ba da ƙofar malamai suka tattauna me ake nufi da abu khabith. Shin kullu khabith ana nufin labuda an yakuna muharraman, ko kullu khabith labuda an yakuna najisan? An gane? Yawwa, abin da yake tahammalun najasa sai a bincika me ake nufi da khubthin nan. Shin najasa ake nufi, ko abin da yake ta ɓangaren musaye ne, kamar a wannan kasuwanci, shi za a ce menene zai zama wato abin ɗin kasbin ne, ma'ana kuɗin ko saman na wannan abu. Ana fahimta insha Allah. To shine dai abin da ya ambata, abubuwa guda uku da farashin sai da kare. Mun tattauna akan wannan a makon da ya gabata, cewa kare haramun ne sai da shi da amfani da kuɗi. Kuma malamai suka ce sawa'un wanda aka ba da izinin amfani da shi da wanda ba a ba da izini ba. Kuma mun yi magana cewa a fahimta abu ɓangarori guda biyu ne, akwai sayarwa, akwai saye. An gane? Karen da aka ba da izinin amfani da shi, kiwo, farauta, gadi, wanda aka ba da izinin a yi amfani da shi, to mai buƙatar wannan karen in bai samu mai bashi kyauta ba, Ya halatta ya je ya siyo. An fahimta? Amma shi wanda ya sayar aka ba shi kuɗi ya karɓa, to zancenmu akan shi wannan kuɗin ne, ba akan halaccin ka saya ba, kai da kake da buƙata. Ana fahimta? Yawwa. Kai in kana da buƙata kuma yana cikin karen da aka halatta a yi amfani da shi, to ya halatta ka sayo in baka samu wanda zai baka kyauta ba. Amma zancen akan wanda yake saye da karnuka ne, to bai halatta ba ya zama saye da sayarwarsa akan kare yake, kuma ya sayar kuma a bashi kuɗi ya ci da iyalinsa, ya ci da kansa. Wannan shine zancen. Shi yasa aka sako wannan hadithin a babu mai ma yunha anhu min al-buyu'i. Ana fahimta? Yawwa. Zaka ina jin ba rikici akan wannan. Duk tambayar da mutum zai dama shine bai wuce ya ce, to in ina buƙatar karen kaza da kaza, sai ai an halatta maka in dai yana cikin waɗanda ya halatta a yi amfani da su, to an halatta maka saya. Kaga ashe zancen mu duk yana kan me a wannan babin? Akan shi mai sayarwa. Wannan ciniki a harkar karnukan shine bai halatta ba. Za ka yi nemi sana'a, wannan ba sana'a ba ce. Kun gane abin? Ina jin shi kuma wani ai ba rikici a cikinsa. Na biyu, maharul baghi. Kafin mu je nan, akwai wata ka'ida da na ga mai fa'ida da Malam Alfakihani ya kawo a littafinsa a Riyadul Afham, sharhin Umdatul Ahkam. Ai mun sha ishara zuwa ga wannan littafin. Littafi ne mai muhimmanci, sharhinsa yana da fa'ida sosai, akwai ilimi da ya zuba, yana fa'idanta. Wannan shine lafazin da ake amfani da shi a ladabi da malamai ko ladabi ga malamai. In a zamanin yanzu ne, ɗaliban ilimi sai ka ji suna cewa ya wanko ko ya kwafo. Malaman da sai su ya fa'idanta da kaza. Yana fa'idanta sosai da littafin Ibnu Daqiq al-Eid wanda muke karantawa. Shi wannan Ihkamul Ahkam. Yawwa, ya fa'idanta da shi. Akwai wurare da yawa zaka ga yadda yake a wurin Ibnu Daqiq al-Eid haka yake a wurinsa a cikin littafinsa mai suna Riyadul Afham, sharhin Umdatul Ahkam. Alfakihani babban malami ne a mazhabar Malikiya. Shi yasa amfanin wannan littafin zai taimake ka a cikin shuruhin hadithai, musamman irin zaka ga akwai sharhin Sahihi Muslim na Almaziri, sharhin Muslim na Alqadi Iyad. Za ku ga Annawawi ma yana amfana. Hakanan za ka ji Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana faɗin ƙalil Maziri ko yawa. To da Almaziri da Alqadi Iyad da Alfakihani duk malaman mazhabar Malikiya ne. Sharhinsu ga hadithai zai taimaka maka ka haɗa fahimtar hadithin da kuma mazhabar Malikiya yadda suka fahimci waɗannan hadisai. Ana fahimta? Yana da kyau. Ma'ana kaga kenan ba iya malaman Shafi'iyya ne suka yi fice wajen sharhin hadisai kamar su Nawawi da Ibn Hajar ba, duk da dai littafansu sun yi fice daban. To amma manyan malaman mazhabar Malikiya su ma sun yi sharhin hadisai. In kai koma ma can baya, su Abul Walid al-Baji, yawwa, Al-Muntaqa nasa, sharhin Muwadda, yana cikin manyan littattafai. Ka tafi ga Ibn Abdul Barr, sharhin da ya akan Muwadda shi ma kala biyu, sharhi kowanne kuma mai zuba ilimi, da sharhin fiqhu da kuma sharhi na hadisi. Sharhin hadisin kuma gwargwadon malaman da al-Imam Malik ya ruwaito hadisansa na Muwatta a ciki. Shi hatta tabwibin akan haka ya tsatsara babi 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 na malaman da Maliku ya ruwaito daga gare su. Shi yasa ba kowa ke karanta littafin At-Tamhid ya gane ba. Sunan littafin kenan At-Tamhid. Yawwa. A shi kuma wanda ya yi shi a tsari irin na fiqihu akan bayanin mazahib ulama al-ansar ko fuqaha al-amsar shine Al-Istidhkar. Al-Istidhkar da ya rubuta shi kuma mujalladi wajen 30 akan fiqihun da ke cikin hadisan Muwatta. Kun ga malaman Malikiya ashe ba a baya suke ba wajen bayanin ma'anonin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yana da kyau kwaɗaitar da ɗaliban ilimi karanta waɗannan littafai. Yawwa, domin ɗalibin ilimin da yake koyan fiqhu a zaure a cikin abin da ya shafi littafanmu da muka sani dai mashhurai, musamman har ka je dai kan Lawali da Thani, wato Mukhtasar na Khalil ibn Ishaq, zaka ga wanda a kansa fatawa take, da kuma sauran littafai da zaka amfana da su a sanin mazhabar Malikiya. To sanin kuma mafuskantarsu a gefen hadisi shi ma zai maka amfani. To a cikin shi, kamar da na ambata, Alfakihani Abu Hafsin, sunansa Umar ibn Ali ibn Salim ibn Sadaqa al-Lakhmi al-Iskandari al-Maliki, shekara ta 734 ya rasu. Kun ga tsakaninsa da Ibnu Daqiq al-Eid shekara wajen 20 ko 32, shekara 32, tunda Ibnu Daqiq al-Eid 702 ya rasu, 702. Shi ko wannan kaga da 34, kaga tsakaninsu shekara 32 cif cif. Yawwa, da haka ba mamaki ya fa'idanta da shi, musamman kuma mun san Ibnu Daqiq al-Eid babban malami ne. Ko ƙa'idojinsa da bayaninsa ka fahimta, to lalle ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. To mu ƙyale wannan. Abinda na so in ambata shine wani zance da ya faɗa bayan ya ce wa amma thamanul kalbi faqad taqaddama fi awwalil kitabil buyu ma ta'rifu minhu illatan nahy. Yace wa illatul jawaz hina ajaza bai'ahu man ajazahu. Akwai wanda suka halattar da ko suka halatta a sai da kare ɗin. Akwai riwaya daga Imam Malik ya halatta bina'an akan rashin najasa, ba wani abu ba. Saɓanin ra'ayin al'imamu Shafi'i, shi kuma saboda najasa ya ce bai halatta a sai da shi ba, saboda a wurinsa najasa ne. To wannan bayanin sai bayansa sai Alfakihani yake cewa wal nadhkur hahuna, anan zan ambata mana ƙa'idatan kulliyatan, wata general ƙa'ida. To saboda ita na ɗauko nan zance in karanto mana fa'idar da za mu ɗauka. Na san mun tattauna akan abin da ya shafi harkar kare ɗin makon da ya gabata ko? Yauwa, yau ba shi za mu tsaya a kai ba, amma fa'idan nan na so in gaya mana tana cikin shi Riyadul Afham, sharhin Umdatul Ahkam na shi Alfakihani, wanda kuma yake so zai iya rubutawa. Ƙa'ida ce, fa naqulu, yace muna cewa kullu hayawanin tahirin laysa bidhi hurmatin muntafa'in bihi fil hali aw al ma'ali lam yata'allaq bihi haqqun li ghayri al maliki fa bai'uhu ja'izu. Kun ga a wannan wurin ne ai ya kamata mu san wannan ka'idar ko? Yau. Me yake nufi? Kullu hayawanin tahirin, duk wata dabba mai tsarki. To kaga matakin farko da zaka shine ka koma kai bincike a gun malamai, abu kaza mai tsarki ne ko ba mara tsarki ba ko? Ai. Na farko in mai tsarki ne, laysa bi dhi hurmatin, babu wata alfarma da yake da ita, hurma ko haramci da aka ɗora a kansa na wani ɓangare, muntafa'in bihi, kuma ana amfanuwa da shi, yana da amfani, fil hali awil ma'al, Ko yanzu ko nan gaba, ma'ana ko a halin da mutum ke ciki ko a cikin rayuwarsa zai iya buƙatuwa zuwa ga rayuwarsa. Lam yata'allaq bihi haqqun li ghairi maliki, babu haƙƙin wani a ciki banda haƙƙin mallaka, to fa bai'uhu ja'izun, sai da shi ya halatta. Wannan yana cikin mutamassak. Mutamassak ita ce makamar waɗanda suka halatta sai da karen. An fahimta? Kamar Malikun a wata riwaya da kuma Abu Hanifa, shi mutulakan ya ce ya halatta sai da kare a wurinsa. In ko ya halatta, kaga kenan cin kuɗin a wurinsa ba matsala. To babban abin da suka kalla shine ba najasa ba ne, ko? Sannan kuma ba a allaka wata hurma, wata daraja ta cewa kar a kashe shi ko makamancin wannan ba. An fahimta? Sannan kuma ana amfanuwa da shi, ma'ana yana da wani amfani da yake yi. Yawwa, kaga kare yana da amfani ko ba shi da amfani? Akwai amfani da ake shi. Sannan kuma ba shi da alaƙa ko babu wani mai alaƙa da haƙƙinsa banda wanda ya mallaka. An fahimta? Ma'ana babu wani wanda yake yana da haƙƙi a cikin karen sai wanda ya mallake shi. An gane? Saboda a kaucewa halin da zai iya yiwuwa mallakarsa ɗin akwai cutarwa ga wani ko wasu abubuwa, iya mai shi ne yake da haƙƙi a kansa. To ce in haka abun yake, fa bai'uhu ja'izu. Mun gano abun? Yau wannan dai na faɗa ne don mu gano waɗanda suka ce ya halatta ma suna da mene? Suna da madogara da makama da suka kama. Shi yasa ce fa qauluna tahirun, da muka ce tahir, ya ce li anna Shafi'i yara al-kalba najisan, domin a gun Shafi'i shi kare najasa ne. Wa huwa qawlu Abdul Malik wa Sahnun min ashabina. Wannan kuma shine ra'ayin Abdul Malik da kuma Sahnun daga cikin malaman mazhabar Malikiya. Kun ga shi yasa ce min ashabina, tunda shi dan Malikiya ne, fakiha ne. Sai ce wan najasatu indahu illatun fi man'il bai'i. A wurin Shafi'i da waɗanda suke da wannan ra'ayi, su Abdul Malik da kuma Sahnun, to illar haramcin sai da kare ita ce wannan najasar. An gane? Mece ce fa'idar wannan tattaunawar ta sanin illar me yasa aka hana kaza, me yasa aka halatta kaza? Saboda sanin illa ɗin nan shine babban sababin da zai ba da ƙofa malamai su ijtihadi wajen hango abin da ya cancanta ya shiga a shigar da shi, abin da bai cancanta ya shiga ba a fid da shi. An fahimci wannan? Yana da muhimmanci. Wannan kuma shine gundarin fiqihu. Yana daga cikin babban abin da in mutum bai san shi ba zai misin fiqihu, bai san fiqihu ba. Shine sanin wannan masalikun illa, yadda ake sanin a gano menene illar haramci ko halacci ga abu. Har ya ce wa qauluna wala dhi hurmatin ihtirazun mimma fihi sha'ibatu hurriya, abinda yake yana da wani yanki na yanci, ka ummul waladi, kamar ummul walad. Mun san ummul walad, baiwa sadaka wadda ta haifa wa mutum mai baiwar ta haifa masa ɗa. Kun ga ai tana da wata daraja, shine hurma ɗin tana da wata darajar da ba za a ƙasƙanta ta ba, ko da ba ya bace, to amma tunda ta haifi ɗa, to ba a bar a wulaƙanta ta bace, shine hurma ɗin. Da kuma al-mu'taqu ba'dahu, yawwa, al-mu'taqi ba'dahu kai, tunda ya ce ka ummil waladi wal mu'taqi ba'dahu, da kuma wanda sashen sa yantacce ne. Ana samun bawa mutum biyu sun mallake shi, ɗaya ya yanta nasa, ɗayan bai yanta ba, sai a ce wannan menene? Mu'taqun ne ba'dahu, sashen sa yantacce ne. Yawwa. Sannan sai ce wal mu'taqi ila ajalin, haka nan wanda aka sanya wa ajali.
Kamar mukatabi kenan ko? Wanda aka ce masa ka kawo kaza, duk ran da ka kawo kaza, shi yasa gashi nan ma ya faɗa ya ce wal mukatabi, yawa, wal mukatabi wal mudabbari. Mun san waɗannan. Al mukatab shine wanda aka rubuta masa ya kawo kuɗi kaza, daga ran da ya kawo ya zama ɗa. Mudabbar kuma shine wanda mai shi ya ce duk ran da na juya baya, wato na mutu, kai ɗa ne. Shine ake ce mene? Al-mudabbar. Yawwa. Wa ajaza Shafi'i bai al-mudabbar. To shi al-Imamu Shafi'i ko ya halatta mudabbari za a iya sai da shi. To sai ce wa qauluna muntafa'in bihi fil hali litakhruja al-hasharatu wa ghayruha mimma la manfa'ata fihi albatta, kamar ƙwari da tsutsotsi da waɗanda ba su da wani amfani. Wa qauluna ya ce fil ma'ali liyadkhula al-abdu as-saghir, dan a fidda bawa ƙarami. Bawa ƙarami kun ga shi muntafa'in bihi ne fil ma'ali wa laysa fil hali. Yanzu bai yi ƙarfin da za a amfani da shi ba, ɗora masa aiki, amma in ya girma fa. To duk wannan yana faɗin bayanin me yake nufi dai da wannan ƙa'ida ɗin. Sannan sai qauluna lam yata'allaq bihi haqqun li ghairi al-maliki li yakhruj bai'ul abd al-musta'jar. Kaga bawan da aka ɗauko haya, kun ga shi akwai haƙƙin wani wanda ba mai mallakar ba a jikinsa, domin wanda ya ba da kuɗin hayar yana da haƙƙi a kansa. Ko bawa ne ana zuwa a ɗauko shi haya ya yi aiki ya koma gun mai shi. Kaga ai akwai mai shi, akwai kuma wanda ya ɗauko shi haya. Ana fahimta? Kaga akwai sha'iba na tarayya na haƙƙoƙi a kansa, shi mai shi asalatan, shi kuma wanda ya karɓi haya saboda mai isti'ijari, saboda ujira ɗin. Ana fahimta? Wannan dai a dunkule wannan ƙa'idar. Sai ce wa idza alimta hada, alimta, in ka san wannan zaka san cewa annal kalba, cewa kare, allazi la yajuzu kasbuhu, abin nan ko karen da bai halatta ai kasbin da shi ba, walaqtina'uhu, ko a mallake shi, to la yajuzu bai'uhu. Shi wannan hanyar ita ya bi ya gano wanne kare ne za a iya sayarwa, wanne ne ba za a iya sayarwa. In dai yana da amfani kuma ba akwai yana da mamallaki kuma da mai hayarsa ba, misali kamar wancan da ya maganar bawa, kuma sannan babu zancen intifa'insa, za a iya amfani da shi ko fil hali ko fil ma'ali. An gane? Ko ƙarami ne ko kuma babban ne, a yanzu ana amfani da shi. To in dai akwai wani amfanin, sai ce la ya juzu bai'uhu, bai halatta a sai da shi ba. Annal kalba alladhi la yajuzu kasbuhu wa laqtina'uhu, to la yajuzu bai'uhu, to bai halatta a sai da shi ba. Li'anna dhalika mu'awadatun ala ma la manfa'ata fihi, domin ko wannan musaye ne akan abin da babu amfani a cikinsa. Wannan dai ka'idar ina son in kuna son ta ku rubuta, za ta yi mana amfani a tattaunawar da muke akan harkar kare. Sai mu je matsala ta gaba. Matsala ta gaba ita ce ta me? Maharul baghi. Shi ma wannan mun tattauna. Mu karanta abin da Malam Ibnu Daqiq dai ambata anan, akwai wani amfani a ciki. Muna da shi? Akwai ko mun ga wuri inda ya ce itlaqul khabith ala thamanil kalbi yaqtadi at-ta'mim. Amfani da lafazin khabith akan kare yana nuna, yana fa'idantar da, yana bayuwa zuwa ga a fahimci ta'amimi, ma'ana hukuncin ya shafi kowanne kare, ba a takaita zuwa ga wani nau'i ba. Fi kulli kalbi. Fa in thabata takhsisu shay'in minhu, in ya inganta a keɓance wani daga ciki, wa illa, to ma'ana kenan yayi, wa illa in ba haka ba, wajaba ijra'uhu ala zahiri, to dole a bashi a asalinsa. Nan yana ishara ne zuwa ga wancan istithna'i da muka tattauna makon da ya gabata. Ai ba ku manta ba.
Tsakani da Allah. An tuno? Hmm? Kun tuno zancen da nake? Ba akwai riwaya ba illa kalba saidin, malamai suka ce da'ifi ya ce, ko? Shine muka yi magana cewa abinda malamai suka faɗa shine a shi wajen mallaka da amfani ake nufi, yawwa, amma abin da ya shafi sayarwa kowanne ya shiga ciki, sawa'un wanda ya halatta a yi amfani da shi ɗin ma, to a sayar a ci kuɗin yana nan akan haramci. Don haka maganar amfani ne, amfani shine wannan illa kalba saidin ɗin yake ta wajen cewa ya halatta a yi amfani da shi kenan a siyo ga wanda yake da buƙatar hakan, ko daruratan ko hajatan. An fahimci wannan? To sannan ya ce wal khabithu min haythu huwa, shi abin da aka ce abu khabithi ne, to la yadullu ala al hurmati sarihan, ba ƙuruƙuru yake akan cewa haramun ba ne. Kuna ganewa? Ana fahimta? Dan an ce wannan abun khabith ne, mummuna ne, to la yalzamu an yakuna me muharrama. Eh. Walidhalika jaa fi kasbil hajjami. To shine abin da za mu tattauna sabo yau. Yawwa. Kuɗin da ake biya na ladan mai ƙaho ya zo a wannan hadisin, gashi nan shine abu na jumla ta uku, wa kasbul hajjami khabith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da cewa mummunan abu ne. To shine sai yake cewa walidhalika jaa fi kasbil hajjami annahu khabith wa lam yuhmal ala at-tahrim, amma ba a ɗauke shi a matsayin tahrimi ba. Wala Allah yana nufin shi, amma akwai wanda suka ɗauke shi akan tahrimi. Sai shi amma mafi yawan malamai sun tafi zuwa ga sabanin haka, musamman kuma saboda dalili khariji da ya zo akan haka. Yace ghaira anna zalika bi dalilin khariji, kun gani? Saboda dalili ne da ya zo daban, za mu yi magana a kansa. Wa huwa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa a'ta al-hajjama ajrahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an masa ƙaho kuma ya ɗauki kuɗi ya bayar, ya biya lada, ko in ce ya ba da lada, zan ce ba kuɗi ba, dan za mu zo mu ji a wata riwaya cewa abinci ne. Yawwa, ya ba da lada ga abin da aka yi masa. To kaga in ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to ai kaga wannan zancen khabith din dole ne ma a canza masa ma'ana cewa ba haramun ake nufi, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai aikata abin da yake haramun ba. Kun fahimci abin? Ashe in an cewa abu khabith ba lalle ya zama haramun ba. Sai ce walau kana haraman lam yu'tihi, inda haramun ne ko da annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi ba. Fa in thabata anna lafzata al-khabith, in ya tabbata cewa lafazin khabithi zahiratun fil haram, abin da ake nufi haram, fa khurujuha an dhalika fi kasbi al-hajjami bi dalili la yalzamu minhu khurujuha fi ghairihi bi dalili, bi ghairi ko bi ghairi dalili. To in wannan ladan mai ƙaho ya fita saboda wannan dalilin, wato shine hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, an gane cewa yayi ƙaho ko an masa ƙaho ya bayar da lada, to ai wani wanda ba wannan ba ba zai fita ba. Wani abin da aka kira shi khabithi wanda shi kuma babu wani hadisin da ya fidda shi. Kun gane shi kuma malam abin da yake faɗa? Kun san maganarsa shi da malamai yake. Abin da yake faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya ce wa kasbul hajjami mene? Khabith. To me ake nufi da khabith? Shin in an ce khabith ana nufin haram ko kuwa? Sai a ce ba lalle ya zama duk abin da aka ce khabith haramun ba, domin kuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa ƙaho kuma ya ba da lada. Inda haram ake nufi to lalle kenan an samu matsala, domin ko annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai aikata abin da ya ce haramun ba ne, wato ai amfani da shi. An fahimci abin? Ko ba zai ba da kuɗin ga shi wannan mutumi ba tunda ya san cinsa haramun ne, ko kuma ya ba da ladan kai zan ce ga wanda ya masa ƙaho ba. To shi ne shi Ibnu Daqiqil Idi yake cewa in wannan kuɗin da ake baiwa mai ƙaho ya fita Daga wannan zama khabith ɗin, ko kuma ya fita daga haramci saboda wannan dalilin na hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wani abin daban wanda ba shi ba ai bai fita ba. Ko wani abu da aka kira shi yanzu misali maharul baghi khabith ne, kaga shi babu wani dalili da zai fidda shi, don haka shi dangane da shi haramun tana nan. Khabith din zai iya ɗaukar hurma. Hakanan kuma samanul kalbi, shi ma da yake babu wani dalili khariji da ya zo da ya fidda shi, shi ma khubthinsa zai iya ɗaukar ma'anar haramun saboda ta'addudin kuma hadisan ma da suka zo. Ya bayyana? To sai ce wa ammal kalbu fa idza qila bi thubuti al hadith alladhi yadullu ala jawazi bai'i kalbi as-sayd. Amma shi zancen kare, in hadisin da ya ce illa kalbu saidin ɗin nan in ya halatta, ya ce kana zalika dalilin ala taharatihi, to zai zama dalili akan tsarkinsa. Walaysa yadullu nahyu an bai'ihi ala najasatihi. Hadisin da ya hani akan a sai da shi baya nuni akan najasarsa. Don haka maganar najasa daban, maganar kuma me sayarwa daban. Li'anna illatal man'i shine me illat ay illatu man'il bai'i muta'addidatun la tanhasiru fi najasati. Kun ga shi ma ya fita daga mazhabarsa. Mazhabarsa ta Shafi'iyya ce, mazhabar Shafi'iyya najasa ce. To sai ya ce shi kuwa kare, fuskokin da aka kalla wajen hana sai da shi muta'addidatun, ba guda ɗaya ba ne, don haka ba najasa ce kawai ba. Shine abin da yake faɗi a nan. Ina so mu ƙarasa wannan hadisin yau, ya zama mako mai zuwa me za mu yi? Al'araya za mu yi. To mu karanta ma yustafadu min alhadisi, sannan akwai magana a cikin ikhtilaful ulama inda ya kawo, shi ma ina so mu bita saboda kan lokaci ya ƙare. Na farko ya ce annahyu an thamanil kalbi. Wannan hadisi yana karantar da mu hanin cin ko ta'amuli da mene? Thamanul kalbi, kuɗin sai da kare. Wa maharul baghi, ba daɗi kira shi da duk da haka aka kira shi, ba ka cewa sadakin karuwa, kuɗin karuwa, Allah ya sauke. Wajtinabu ma yu'addi ilaihima, da kuma yana muna fahimtar wajibcin mutum ya nisanci abin da zai kai shi zuwa ga waɗannan abubuwa, ko abin da zai kai ga zuwa ga cin wannan irin kuɗi. Na uku, na biyu, annahyu an kasbil hajjam, hani akan cin da abin da mai yin ƙaho ga mutane. Ai kun san ne ƙahon da ake nufi. Ƙaho mu nan ai sanannen abu ne ko da ake yin sa fasd, ana kiransa fasd, wato tsago ne da za a yi don a fidda lalataccen jini daga jikin mutum, a zuƙo shi a fidda shi. Yawwa, to mutum ya zama sana'arsa kenan ya yi wa mutane su biya shi kuɗi, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan kuɗin da mutum yake karɓa a kai khabithun, mummunan abu ne. Ana fahimta? Tayyib. To sai ce li'annaha mihnatun zariya, domin ko wannan sana'a ce wadda yake makaskanciya, mukhillatun bil karamati, tana zubar da mutuncin mutum da darajarsa, wa sharafi mai irin wannan. Famaksabuha khabithun, da aka sanya ta a matsayin hanyar neman abinci abu ne mummuna. Wannan fassarar da yake nan saboda dama yana kaucewa kiran abun mai a matsayin haramun, sai dai a kalli abun ta ɓangaren wannan wato ƙasƙanci ɗin. Yanzu mutum zai tambaya aikin yin wannan abu. Alhamdulillah dai akwai wannan hadithin, za mu zo mu ji a hadithin halaccin da sauransu. Akwai sana'ar da take ƙasƙancinta ya fi wannan, haka ne? Zai zama za a iya auna duk wata sana'a da yake akwai irin wannan ƙasƙancin kenan za ta zama haram, ko da mutane suna da larurar buƙatarta.
Ina ga wajihin ta'alilin da wannan akwai mahalli, akwai nazar a cikinsa, ko ba haka ba ne? Yawwa. Tunda kuma dama kun ga baya cikin hadisi. Yawwa. Baya cikin abin da ya zo a nassin hadisin. La'alla malam yayi bayanin wannan ne saboda ko ganin mujtama ɗin da yake shi a ciki, area society da yake ciki. Hakika zaka ga masu yin ƙaho ko Makka ko Madina ko wurare da yawa, galibinsu zaka ga mutanenmu ne, wanzamanmu ne, Hausawa suke zaune a Madina, suna da unguwarsu. Mutum ne yana son ƙaho sai je gunsu, su za su yi masa ƙaho. Da wahala ka ga Balarabe ya shiga wannan sana'ar yana yin ta. Ni ban taɓa gani ba. Eh, yanzu an zamanar da shi ma, su da yake komai da gata, suna fidda license da kuma tabbatar da lafiyar kayan. Akwai ma'aikatar lafiya, sai ta bi kayan aikin ta dudduba duk, kuma sai an ba su license suke yi, da izini suke, kuma da ƙa'idoji da fa'idoji da tsafta sosai suke yi. Wannan kenan. Mu a wurinmu sai dai kawai zai kafa maka baka san. Allah ya kyauta. Allah ya nuna lokaci, bari mai sauri. Qala Shaykhul Islam, abu na uku, idza urifa al-haram bi ainihi lam yu'kal hatman. Duk abin da aka san haramci dangane da shi, cewa ainihinsa haramun ne, to ba a cinsa hatman. Wa in lam yu'raf ainihu, ma'ana shi abin da aka ce haramun ne, in an san shi a ainihinsa za a iya nunawa, to lam yu'kal, ba a cinsa. Wa in lam yu'raf ainihu, in ko ba a san ainihinsa ba, lam yahrumu al-aklu minhu, to ba haramun ba ne a ci. Lakin idza kathura al-haramu yatruku ko yutraku wara'an. In wato haram ce yawa, to ana barinta saboda me? Saboda wara'u, dan tsantseni. Yawa, tun akwai tsantseni ma, abin da ko da ma ba haram ba ne, wani abun ana barinsa, to ballantana abin da yake haram. To nan sai kawo maganar abin nan, sabanin malaman. Ikhtalafa al-ulama fi kasbil hajjami. Wannan yana da muhimmanci mu ji. Yawa, malamai sun yi saɓani akan wannan kuɗi da mai yin ƙaho yake samu. Fa dhahaba ta'ifatun min al-ulama ila annahu muharramun. Wasu malamai sun ce haramun ne. Li hadha al-hadith, saboda wannan hadisin, wali ma rawa Abu Hurairata, kuma saboda abin da Abu Huraira ya ruwaito, min annahu sallallahu alaihi wasallam naha an kasbil hajjami. Rawahu Ahmad. Al-Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan abin da mai yin ƙaho yake samu. Warawa Ahmadu aidan, Ahmad ibn Hanbal har yanzu ya ruwaito, an Muhayyisa ibn Mas'ud annahu kana lahu gulamun hajjam. Yana da wani bawa wanda yake yana yin ƙaho. Fazajarahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da shi, ya razanar da shi an kasbihi, ya ce to kul ya kawo maka ka karɓa. An fahimta? Yawwa. Faqala ala ut'imuhu aitaman li ya Rasulullah, bana ɗauki wannan kuɗin da yake kawowa na ƙahon da yayi in ciyar da marayu ba? Qala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Qala afala atasaddaqu bihi, to bana bayan sadaka ba? Qala la, sai ce a'a. Farakhasa lahu an yu'lifahu nadihahu, amma sai ya bashi izini ya sai ciyawar raƙuminsa da shi, ya ciyar da raƙuminsa, ya siyo masa ciyawa da wannan kuɗin sai ya ba raƙuminsa. Ana fahimta? Kun ga dai ya nuna me ƙasƙancin sanya wannan abun a matsayin hanyar abinci. Wala Allah ka ce in da wata sana'ar ma da kake ganin ƙasƙancin ta, ƙila wannan ko saboda alaƙa da jinin ɗan adam ko makamancin wannan, ƙila ita ce mahangar ko makamancin wannan. Amma idan ka kalli wata sana'ar, ai darajar ta ma tafi wannan, kai tafi waccan, tafi wata daraja. Haka ne? Musamman ana yin ta da tsafta da sauransu kamar da muka ji. Wa dhahaba ba'du al-ulama ila annahu halal. Wasu malaman kuma suka tafi cewa halal ne. Li'anna ahadithan nahyi, saboda hadisan da suka hana, Mansukhatun, an shafe su. In ko aka ce an yi naskhi, to aka ga magana ta tashi. Bi ita'in nabi sallallahu alaihi wasallam ajrahu, saboda wannan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ladan me shi yin ƙaho. To sai malam ya ce walakinnan naskha yahtaju ila ma'rifati al-muta'akhkhir min al-adillati. Amma duk inda kaji an ce wani hukunci ya shafa wani, to dole fa sai an san wanne ne ya riga wani. Ko yawwa, dole ne a san wanne ne ya riga wani. Wa ahsanu ma yujma'u bihi adillatul fariqaini, mafi kyawun abin da aka yi jam'in dalilan ko hujjojin ɓangarorin biyu, an yi ƙala shine a ce inna lafzal khabithi, shine lafazin khabithi ɗin nan, kama yutlaqu ala al Muharram, ana amfani da shi a kira abin da yake haramun a kira shi khabithi. Ko yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith. Kaga ashe al-khaba'ith muharrama, ko kamar yadda yake a wannan ayar. To wa yutlaqu aidan ala shay'ir radi, ana kuma amfani da wannan kalmar ana kiran abin da yake mummuna, marar daraja, marar wato kyau, abin da yake ya lalace ba shi da kyau, a kira shi shi ma mene? Abin nan al-khabith. Wal kasb dani, da kuma hanyar samun abinci wadda take makaskanciya, ita ma ana kiranta khabith. Sai ce ka qaulihi ta'ala, kamar da Allah madauke ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna. Kaga al khabith ya kira shi, amma kuma baya nufin najasa, baya nufin haramu. Ko domin inda haramun ne babu ƙofa. Yawwa, walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi, da ba za a ba da ƙofar walastum bi akhidhihi ba ma gaba ɗaya. Ana ganewa? Musamman shari'u, hakanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira as-sawma wal basala khabithaini, ya kira tafannuwa da albasa, ya kira su khabithi khabithi, ya yi amfani da lafazin khubthu a kansu. An gane? Fatasmiyatu kasbil hajjami khabithan, don haka kiran shi abin da mai ƙaho yake samu na kuɗi a hannun mutane in yi musu ƙaho, kiransa khabithi min hadhal babi, ta wannan mahangan ne. An gane? Ta mahangar me? Ta mahangar abin da yake marar daɗi, marar daraja, marar ƙima, da kuma abin da yake ba shi da amfani ko yana da matsala. Li'annahu maksabun dani'un, domin hanyar abinci ce wanda yake akwai kaskanci, min mihnatin zariya, haka nan kuma akwai wato abin nan, wato profession ne, shine mihna, profession ne wanda yake makaskanci. Washari'u yuraghibu fi ma'alil umur, mai shari'a kuwa yana kwadaitar da mutane su yi sana'a wadda take madaukakiya, wal makasibu tayyiba ash-sharifa, da kuma profession wanda yake shi ma ko hanyar abinci wadda take wato mai tsarki kuma madaukakiya. Fa yakunu kasbul hajjami khabithan min janibil akhidhi ma'a annahu halalun lahu, tare da cewa halal ne gare shi, amma kuma akwai kaskanci a ciki, da ya bari da yafi. Wannan ita ce mafuskantar da ya yi amfani da shi. In kuma ka ɗauki maganar naskhi, laisa bi ba'idin, illa akwai matsalar rashin tabbacin me sanin wanne ne ya riga wani. Amma dai in ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya ba da wani abu, to babu matsala. Gashi bari in karanto mana hadithin abin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin kahon nasa. Ya zo a cikin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na At-Tirmidhi, hakanan al-Imam Ahmad ya ruwaito shi. An tambayi Anas ibn Malik, baya cikin littafin nan, an tambayi Anas dan Malik an kasbil hajjami, akan hukuncin kuɗin da mai yin ƙaho yake karɓa daga mutane, ladansa. Faƙala, sai Anas ya ce, ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙaho, yayi ƙaho, har ya faɗi sunan, ya ce hajamahu Abu Taibata, wani bawan Allah sunansa Abu Taiba, shi yayi masa ƙaho. Fa amara lahu bi sa'aini min at-ta'ami, yayi umarni a bashi sa'i biyu na abinci, sa'i biyu na abinci. Ana fahimta?
Wa kallama ahlahu, har yayi magana da waɗanda suka mallaki shi bawan mai yin wannan abun. Fa wada'u anhu min kharajihi, cewa su cire masa wani abu na abin da yake kawowa, ma'ana a yafe masa wani abu daga cikin abin da ake karɓa na haraji daga wurinsa, to a yi masa yafiya, a yi masa afuwar wani abu. Kaga wannan duk a cikin me? A cikin ladan ƙahon da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna afdala ma tadawaitum bihi alhijama, mafificin abin da za ku yi na magani ƙaho na ciki. Amfani da ƙaho yana cikin hanya mafificiya wajen me? Yin magani. Kun ga nan yana magana akan yin magani ko? Wa inna amsala ma tadawaitum bihi alhijama, ko a wata riwayar kai cewa yi inna min amsali ma tadawaitum bihi alhijama, daga cikin mafi kyawun abin da za ku yi amfani da shi a matsayin magani, ƙaho na ciki. An fahimci wannan? To wannan hadisi kuma, kamar da Malam Nasiruddin Albani a cikin Muktasar Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na At-Tirmidhi ya hukunci akan wannan hadisi, ya ce hadisi ne ingantacce. An fahimta? In ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, to maganar a khubthi sai ya zama dole baka da abin da zaka faɗa sai abin da malam ya faɗa a wannan wuri, cewa kamar yadda aka faɗi khubthi dangane da albasa ne da tafannuwa, irin kuma yadda za a cewa majina ƙazanta, kaga majina kuma ba najasa bace. An fahimci abin? To in muka fahimce shi ta wannan hanya, sai mu ga wanda larurarsa yake buƙatar yi magani da ƙaho, ya halatta ya ƙahon, haka nan kuma mai sana'ar shi ma ya halatta ya karɓi abinsa, tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa kuma ya ba da sakamako a kai. An fahimci wannan insha Allah? Allah ƙara mana fahimta. To ina ga sai mu tsaya tun lokacin ya riga ya ƙare gaba ɗaya, ba abin da za a ƙara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sare mana al'amura, Allah ƙara mana ilimi, Allah kuma ya buɗaɗa mana ƙirjinmu, Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.